Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Mu Tattauna, wanda muke tattauna batutuwa daban-daban wanda suka shafi addini, da suka shafi zamantakewar rayuwa, wani lokacin har ma siyasa. Alhamdulillah, yau muna tare da babban baƙo kuma hadimin Alƙur'ani, wanda kuma sananne ne, wanda yake hawa social media, wanda yake kallon irin gudunmawa da ake bayarwa kan abin da shafi addinin Musulunci ko ɗariƙar Tijjaniya ko abin da shafi harka ta Alƙur'ani. Ba wanda bai san Malam Hafizu Aminu Ɗaiba ba. Alhamdulillah, yau shine babban baƙonmu. Bugu da ƙari, shine shugaban wata makaranta, Nurul Islam fi Rihabil Qur'an Hajara Islamiyya, wadda take Rijiyar Lemo. Alhamdulillah, yau muna tare da shi. Malam, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, tunda mun yi maganar makarantar Islamiyya, makarantar Alƙur'ani, to kowa ya san abin da zai ji yana da alaƙa da wannan. Malam, za mu fara tambayar ka abin da ya shafi makarantun allo da Islamiyyu. Alhamdulillah, na san kuna ƙoƙari a kai kuma ana samar da yara masu ƙoƙari da ƙwazo. Shin wani irin ci gaba ake gani ana samu ta waɗannan makarantu zuwa yanzu?
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci ƙara tabbata ga shugaba zaɓaɓɓe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina wa ‘yan uwa fatan alkhairi, sannan kuma ina godiya bisa wannan gayyata da aka yi min domin tattaunawa akan abin da ya shafi lamarin Alƙur'ani. Babu shakka Allah ya girmama ni, kuma ina godiya ga Allah. Babu shakka, akramakallah, tambaya kan makarantun Alƙur'ani, ka ce makarantun Islamiyya da makarantun allo. Babu shakka za a ce kamar wa da ƙani ne, wanda kafin mu, ko in ce kafin yanzu, ba a san wata makaranta ba in ba makaranta allo ba. Da ka ce Alƙur'ani, to makarantar Alƙur'ani kawai za a fara kawowa. Tafiya ta tafiya har sai Allah ya kawo makarantun ainihin Islamiyya. Saboda ta iya yiwuwa, a iya sani na, wanda ya fara makarantar Islamiyya a iya sani na, ban ce haka ba garanti. Amma ni abin da na sani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Domin shi ne ya fara tsara makarantun a fara karatu a jikin allon bango na Alƙur'ani. Sannan kuma a haɗa shi da littattafai na addini. Wanda a lokacin baya sai mutum ya gama haddace Ƙur'ani, sannan zai zo ya koyi tsarki, ya koyi alwala, ya san littattafai na addini. To sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya ga to akwai buƙatar ya zama an haɗa shi ya tafi tare, tunda ya fahimci ƙwaƙwalwar yaro za ta iya ɗauka. Abin da ko ya kawo karatun Islamiyya a ƙasar Hausa, ko in ce Najeriya, a sani na da tarihin da na tsinkaya, Shehu Muhammad ɗan Almajiri sun je Madinatu Kaulaha, sai ya ga wannan tsarin, sai ya ce wa malaminsa Shehu Malam Tijjani, a nema min izini wajen sahibul waƙati irin wannan tsarin na Islamiyya. Shehu Ibrahim ya masa izini, shine aka buɗe. Da ya dawo sai ya buɗe wannan makarantar da tashi ta allo ce. Sai ya buɗe wannan tsarin na makarantun Islamiyya a gidansa.
Ma'ana ta yadda za a haɗa yara a aji Suna karanta guri ɗaya.
ɗaya. A aji ɗaya. Suna karanta waje ɗaya.
Kuma ana cakuɗa musu da karatun addini.
Da karatun Alƙur'ani da kuma karatun littattafai na addini.
Na gane.
To sai ya zamto da yaro ya haddace Ƙur'ani, to sai ka ga ɗorawa kawai zai yi a karatun littattafai na addini.
Dama ya samu wani.
Dama ya samu wani ɓangare.
Yanzu a nan za mu iya cewa me bambanci tsakanin karatun allo da na Islamiyya?
Eh, bambancin a bayyane yake, akramakallah. Domin matsayina na wanda nake jagorantar makarantun Islamiyya, duk da ban taɓa makarantar allo ba, makarantar Islamiyya na yi. To amma bambancin a bayyane yake. Duk mutumin da ya yi makarantar allo, to babu shakka za ka ga tilawarsa ba irin ta makarantar Islamiyya ba ce ba. Ba za ta haɗu ba. Amma tare da Ana samun zakakuran yaran da kai ka ce makarantar allon ma suka yi, amma su ne minority Wajen ƙarfin hadda da ƙarfin tilawa.
wajen ƙarfin hadda.
Domin za ka ga da yawan makarantun allo, ko ba ma da yawa ba, duk makarantar allo sai yaro ya rubuta a allo ya iya, sannan ya wanke, sannan ya rubuta wani. To kaga da yawan makarantun islamiyya babu. Duk da ni a makarantata na yi ƙoƙari na kwaikwayi irin wancan tsarin. In Allah ya sa tafiyar mu ta zo, za mu ba da, domin in ba a samu duka ba, kada a rasa duka.
Fa in lam yusibha wabilun fatal.
Na bakar kalla.
To yanzu me za ka ce, wanne ne ma'ana ya fi saurin yaro ya haddace ko kuma ya sauka?
Eh, aka hadda daban.
Ka san ita sauka daban, Hadda daban.
Ai aka kalla, ai babu haɗi. In dai kana neman ai sauri a samu, to makarantar islamiyya ta fi.
Na gane.
Dalili kuwa, tunda zai wahala in ba baiwar gaske ba, kaga an ce mutum yana shekara 10 ya haddace Ƙur'ani ko ƙasa da haka, sai a islamiyya.
Gaskiya ne.
Kuma ka je ka samu hadda gatanan haddace. Domin ni a makaranta ta na sami yaro ɗan shekara 9 ya haddace Ƙur'ani. Babu wani alaramma da na kai masa yaron nan ya ji mun shi har da face sai ya fashe da kuka saboda ƙarfin tilawa yaron. To zaka ga a makaranta allo ba a fiye samun haka ba. Duk da zaka ji ana shi Shehu Tijjani Abul Abbas ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Wannan kuma mun yi imani, mun yarda da haka, kuma ka san dole makarantar allo ce.
Gaskiya ne sosai.
Amma kai ka san tsantsan baiwa ce da abubuwan Da karama irin ta bayan Allah.
Karama.
Amma kan saurin hadda kan islamiyya an fi.
To wani irin ƙalubale kuma kuke fuskanta dangane da abin da ya shafi iyaye? Domin ka san ita makarantar allo makaranta ce wadda an saba kawai yaro zai zo ne in ya ga dama ya kawo kuɗin Laraba, in ya ga dama ya tafiyarsa. Ita kuma makarantar Islamiyya tana da tsari ta yadda kowane malami an saba duk wata za a ɗan bashi wani abu na ihsani, wanda kuma dole wannan abun ana karɓa ne daga hannun iyayen yara. To kuna fuskantar matsala ta wajen mu'amala da iyayen yara ko babu, ba wata matsala?
To kafin amsa, makarantun allon su kansu in ba su ɗau irin salon makarantun islamiyya ba, to sai makarantun allon sun zama tarihi.
Gaskiya ne.
Ba ma fatan haka.
Gaskiya ne.
Tunda ita wa mazalika Allah bi aziz, ƙofar Allah tana da yawa.
Gaskiya ne.
Domin ai babban dalilin, kafin in faɗi matsala, babban dalilin da ya sa ma aka fara karɓar kuɗi a fahimta ta shine a da idan mutum zai tafi kasuwa, to sai ya biyo ta makaranta ya samu alaramma ya ɗauko hasken makaranta, aka makalla ga wannan za mu je kasuwa a yi mana addu'a.
Gaskiya haka ake.
Idan mutum kaza zai yanka, amma ba zai yanka da kanshi ba, tare da ba ya iya bismillah zaka yi, amma sai ya gaito alaramma a yanka min kazata. Kuma da aka yanka kazan nan, to har ma ya zama al'ada wuya na malami. Sai an haɗa da romo da wuya a kawo malam shi ma ya ɗan sa albarka.
Ƙwarai kuwa, haka ake. Ni ma ya sha kawo mu.
Aka makalla.
Gaskiya ne.
To sannan idan aka fidda zakka, malam za a bawa. Zakkan fidda kai, malam za a bawa. Zakkan noma, malam za a bawa.
Haka yake.
Fatawa mutum ya zo ya nema ta addini aka bar shi fatawa, in ya tashi tafiya sai yi wa malam hadiya.
Haka yake.
To sai Allah ya kawo wani zamani sai aka ce to yanzu kai ma addu'a yi da kanka, ba sai ka je wajen malami ba.
Gaskiya ne. Haka A ina.
Haka ta yi kuwa? Duk da in sun je wuta ai suna kullewa ko aka kalla.
Suna Sosai kuwa, sosai.
Sannan na biyu,
Kaga malam an rage wa malam
an rage malam ƙarfin da tattalin kuɗin shiga.
Sosai kuwa, gaskiya.
Idan ka yi zakka, sai a ce ai masallaci za a gina, kawo hadiya masallaci, masallaci za a gina.
Ƙwarai kuwa, haka ake.
Idan wanda ma ya ba da zakka kenan, in za ka yanka cikin gida ma za ka yanka da kayanka da kanka ma, balantana ma kama abin nan.
Sai dai a ga jini ta rariya.
To wannan dalilin ya sa cewa to dole sai Allah ya saka fikira a cikin ƙwaƙwalen wasu daga cikin alarammomi. To dole a yi wani tsari wanda zai samar da kuɗin shiga ga wannan malamin. Domin dai wannan malamin yanda uba yake so ya ci ya sha, ya ba ɗansa ya ci ya sha, ya ba ɗansa ya sutura ya komai. To shi ma fa yanda kowa yake so, to shi ma ɗan malam fa yana da wannan.
Sosai kuwa.
Idan malami ya zama cewa ya sauka daga kan wannan ba zai iya komai ba, to wata sai da zuwa ɗagawa malam.
Wannan gaskiya ne sosai.
To kaga ko dole wannan fikira ta zo wa shugabanni, sai suka buɗe tsari makarantar laraban ma kamar yadda ka faɗa, kuɗin laraban ma Sai wanda ya ga dama ya kawo, wanda bai ga dama. To har yanzu wannan ƙalubalen yana kan makarantun Islamiyya har yanzu.
Har yanzu
Har yanzu akwai shi, ba ai shi yafi. Amma fa ni banda makaranta ta.
To,
A bana kan kala. Ai babu dalili. Na farko dai abin da ake bani a wata tun daga 7:30 na safe zuwa 6 na yamma, ₦1,000 za a bani a wata akan kowane yaro. Akan wannan 1,000 a cikinta za a sai mai ruwan da zai yi alwala, ruwan da zai sha, in bai da lafiya a bashi magani, da na ciwon ciki da na ciwon kai ko ɗan zazzaɓin da ba a rasa ba. In ya ji ciwo ma mu kai shi wajen maganin da za a yi masa. Sannan a biya a samu ɗan hadiyyar da za a ba wa malamin da ya koya masa duk wata.
Duk a cikin wannan
Duk a cikin wannan 1,000. To ni ko ban ga dalilin da zaka kawo min yaro tun daga 7:30 na safe ba har 6 na yamma in ce ka ban 1,000 ka hana ni kuma ɗanka ya ci gaba da zama a wajena, babu dalili, ba zai yi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma wannan tsarin ne ma fa ba ta farar ɗaya na hau kan wannan tsarin ba, sai da na shekara 8 ina kan tsarin ya za a iya ɗora makaranta a kan yadda za a bani kuɗin wata duk wata ko duk tam, ya za a yi kawai wannan kuɗin sai ya zo.
Subhanallah.
Na farko, har yanzu kamar na sauka daga amsarka. Na farko shine na yi tsarin da malami duk ƙarshen wata ɗan abin da za a bashi ɗin nan, to ko ana ha maza ana ha mata sai an bashi wannan kuɗin. Domin na sha sai da tufafin kayan sawata don in biya malamai albashinsu a ƙarshen wata. Na sha in ɗauko abincin gidana in aunar in je in kai kanti don in cika in biya malamai ƙarshen wata. Wacce ta gina makarantar Allah ya yi ta mai buɗaɗɗiyar zuciya, mai taimako, sunan ana ce mata uwar marayu.
Na'am, na gane.
Duk sanda abu ya ɗule ya kai ya kawo, to za mu je gabanta in ce to Allah ya taimaki uwar marayu, to ko yanzu an samu matsala. Menene? Ba mu da abin da za biya malamai.
Sai kin tallafa.
To sai na ci riba. Sai ta ba da abin da ya ninka wannan ma.
Alhamdulillah.
To kaga mu mun samu amin sau amin saboda annabi.
Allah ƙara mana Allah ya saka mata alheri.
Amin saboda annabi.
Inda ana samun irin wa'annan kaga ai makarantu za su samu gata.
Habba habba Habba.
Allah ya saka mata.
Amin amin. To saboda haka sai ya zamto cewa kawai aka kintata bayan shekara 8, kawai na rubuta takarda na ba wa kowane yaro da lafazai. Dama na yi, Allah ya taimake ni, duk sanda na ce kaza a makaranta, to kowane uba da kowane ɗalibi ya yarda wannan abin da na faɗa sai na aiwatar, ba zan sauka da kanshi ba. Abin da ya sa kawai in sauka ɗaya ne shine a zo a ce min wannan fa abin da ka faɗa kuskure ne, shine a kawo min dalilai, to zan sauka da kan kuskure in dawo kan daidai. To saboda haka sai ya zamto cewa da na yi wannan maganganu cewa duk wanda ya san ina bin shi bashi ya zo ya biya ni kuɗi na. Wanda yake da sha'awar ɗansa ya ci gaba da karatu a makarantar nan, to ya zama wajibi daga wannan tam ɗin sai ya biya kuɗin makaranta. Wanda duk suka kawo, ana dawowa tam ya ƙare. Ana zuwa makaranta an gama tawala, wanda suka kawo ba su fi kashi 1 cikin 5 ba. Na ce sauran duka su tafi gida.
Gaba ɗaya.
Duka! Amma ina da marayu a makarantar. Duk marayun da yake karatu a makaranta ta, to na ba shi clearance ya je ya kai wa malaminsa ya nuna masa, zai bar shi shiga aji. ‘Ya'yan ‘yan uwa da ‘ya'yan abokai da ‘ya'yan aminai da wanda na ga dama da ‘ya'yan marasa ƙarfi na unguwa.
Wanda ka tabbatar da rashin ƙarfi.
Duk na tabbatar da rashin ƙarfinsu. Ko ma ku zo ku wuce aji. Amma duk wanda na tabbatar akwai wannan kuɗin bayarwa ne ba za a yi ba, to ya tafi gida.
Gaskiya ne.
Akwai uban da ya zo ce, Malam Hafizu, ka tarwatsa makaranta. Na ce haka nake so ta tarwatse.
Shikenan. Tunda in ba a yi wannan ba ai an tarwatsa ta kenan.
An tarwatsa ta kenan. To saboda haka wannan ƙalubalen akwai shi a makarantu da yawa a ta fuskar kuɗin makaranta. Idan kuma iyaye ba su gyara wannan matsalar ba a sauran makarantu, to babu shakka za a ci gaba da ganin ƙalubale domin malami zai ringa a sha ruwan tsuntsaye.
Amma tambayar da nake so na yi.
Na makaranta.
Me dalilin da ya sa iyaye ba sa son ɗaukan nauyin karatun 'ya'yan nasu?
A in ka ce karatu, akramakallah, wani zai ɗauka karatun sana'a ko karatun Alkur'ani. To amma tun da karatun magana magana akan karatun Alkur'ani.
Tunda muna magana ne Inda kake eh.
To abin da na fahimta ta, na farko dai a ƙasar Hausa ana mutunta Alkur'ani da kyau.
Gaskiya ne.
Amma duk mutumin da aka ce wannan makarancin Alƙur'ani ne, sai kaga an kalle shi, an ƙara kallonsa, an ba shi waje mafi kyau ya zauna.
Saboda girmamawa.
Saboda girmama Alƙur'ani. To amma fa muhimmancin da ya kamata kuma a bashi, to a nan magana take.
Ba a bashi.
Ba a bashi.
To kamar yaya?
To aka makalla, in dai zaka tura ɗanka makarantar Alƙur'ani, a ce a ba da ₦500 ko 200 ko kuɗin makaranta dai, ka ƙi badawa, to ai baka ɗau abin da muhimmanci ba ne. Tunda da wannan yaron za a ce bai da lafiya, za a kai shi asibiti, to ai dole ko ina zaka je ka samu kuɗi sai ka je ka nemo, ko da ko bara zaka yi.
Haka in makarantun boko ne.
Haka in makarantun boko ne, dole sai an je an nemo wannan kuɗin an zo an biya. Har zaka ji ma uba yana maka alfahari cewa kai wannan yaron ka san nawa nake biya mai a makarantar boko? Kaza ba nake biya mai. Wani uba ya taɓa zuwa min haka, 28,000 nake biya wa ɗana a wata 3, saboda 4,000 zaka ce min kaza? Na ce to ni ma ɗanka daga yau ya zama abin da zaka dinga biya mai duk tam 28,000 sai ka biya. Da takwas ko sai ka biya wannan kuɗin.
Yawwa, yanda ke biya a can.
Yanda yake biya a can haka zaka biya.
Wannan muhimmanci ba.
Ya ce yanda kake kiran can makaranta, nan ma makaranta ce, wallahi sai ka biya in dai kana son ɗanka ya karatu a makarantar nan.
To ya jawo kanshi.
Wannan dokar tana kaina ne ko a'a duka makaranta? Na ce a ɗanka kaɗai. Kuma wallahi sai ka biya shi.
In dai yana son ya To ya biya?
In dai yana so ya biya. Ya tafi da ɗansa ya je kai wata makaranta. Bayan ya kai wata makaranta wata 2 sai ya dawo. Da Allah wala a taimaka. Na ce wallahi sai ka biya. Ba ma yaron ba. Ai in dai kai ka haife shi sai dai in ban sani ba. Amma wannan sai ka biya wannan kuɗin.
Subhanallah.
Ƙarshe dai ce to malam, na je mata makaranta na ga abin akwai bambanci. Tarbiyya da karatun malam ya bambanta.
Gaskiya.
A bani akawun ɗinsa, na ce ga can ga na a jikin bango akawun ɗin makaranta.
Shikenan sai ya sa.
Ya sa wannan kuɗin. Wani tan ma ya ƙarasa, sai ce to shikenan, yanzu na mai da kai daidai da ɗaliban sauran iyaye.
Tun da ya karɓi hukuncin.
Tun da ya karɓi wannan Wancan hukuncin da aka yi masa.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin, aka
Muna da abubuwa da yawa da ya kamata mu tattauna.
Na.
To amma lokaci ba zai bamu ba. Amma insha Allah za mu sake gayyato ka domin shiri na gaba domin mu ƙara buɗawa. Don muna so mu san wace hanya ka bi, duk da cewa ka faɗa. A cikin bayananka ya nuna cewa jajircewa takan sa a samu biyan buƙata. A sallama da masu sauraro.
To jama'a, ina da maganganu da yawa, amma na tabbatar za mu dawo lokaci insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره.